Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 35. Kusa da ita ya zo ya ajiye saboda tana tsaye jikin madubin ɗakin. Kallon ta ya ce, "In har kina son zama, ki faɗa min sanda za ki koma can gidan. In kuma ba haka ba na mai da Kulsum can. Ba da lokacin sake maimaita kalamai na." Wani abu ne ya tokare ta, da sauri ta riƙe shi. Inda ya buga mata wani kallo ne ya saka ta sake shi. Ta ce, "Ya Yazid, ban san ya zan yi ba, ba na son na bar nan gidan. Ban kuma son komawa can." "Sai ki koma gidanku." Ya faɗa kai tsaye yana zari rigar jikinsa. Hawaye ne ya fara cikowa idanunta, ta ce, "Na ji na yi laifi, amma kar ka manta saboda son ka na aikata. Sannan wallahi abin da ka faɗa tun ina yarinya ne, tsautsayi ne ya afka." Ransa a mugun ɓace waigo, inda daga ya nufe ta ne ya saka tsoro ya rufe ta. Tunuwa da yadda ya shaƙe ta ɗazu ta yi, idanuwanta ne suka farfito saboda tsananin tsoronsa da ya kama ta. Ya tsaye nuna mata ta fita. Wani abu ta haɗiya, hawaye suka gangaro mata, cike da ɓacin rai ya ce, "Na ɗauka na sanar da ke karki maganan nan. Out!" Bakin ta ne ya fara rawa, za ta yi magana ya ce, "Now!" Fita ta da sauri, hawaye na gangaro mata. Tana fita ta ga Kulsum riƙe da plate. Ta zuba nama a ciki da kwaf na juice riƙe a hannunta. Wani mugun kallo ta zuba mata, ta tako inda take da ce, "Malama, kin manta yau kwana na ne? A wani dalili kike da ikon kai mai abinci?" Mamaki ya kama Kulsum ta ce, "Abinci nawa ne?" Ta yi magana cike da takaicin shigar da ta yi. Wato irin su Suri ba ƙananan 'yan duniya ba ne. Yanzu kalli kayan da ta saka. Ai ta san duk inda Yazid yake fushi da ita. Ba zai iya komai ba ganin ta haka. Ita ma zama gida ɗayan nan ba ta san shi. Haka ta shiga ɗaki, tana shiga ta saka ki. Suri kallon damun tai, ta zauna a dining tana tunani ya za ta da Yazid. Da yanzu ko shiga ba ta isa ta yi ba, kenan kwananta ma ba za a ba ta haƙƙinta ba. Ido ta rintse, ƙasa ranta kuma tambayar kanta ta yi. Ya aka yi Yazid zargi ta san namiji bayan kwanaki da kwanciyarsu? Ya aka yi bai gane a daren farko ba? Ko dai ƙyale ta yi kawai saboda bai san maganar? Hawaye ne suka cika a idonta. Ya za ta yi da son Yazid? Ita dai tsoron raba gida take yi, ko dai gwara ta zauna a nan ne. Ai ko banza zai dinga ganin iyayensa. Wani sassan murmushi ta saki, wato ko banza ta san tana da matsayi gun Yazid, tunda har gashi ita yake so ta fara zaɓa inda za ta zauna, ba Kulsum ba. Wannan abin ne ya ƙara mata wata nutsuwa. Yazid da yadda ya so ya ci abincin da suka siyo, bai samu ya ci ba, don kuwa takaicin Surayya ya hana shi. Haka ya kwanta zuciyarsa duk ba daɗi. Da safe yana tashi ya shirya ya bar gidan, don ya san Kulsum na da makaranta. Ofis ya wuce ya kira Kabir. Ba da daɗewa ya iso cikin motar da ya je da ya bashi jiya. A ganin sa gare ya mai da mai, tunda akwai ƙaramin motar da yake amfani da ita. Ya bar ta a bakin ƙofar ɗan ɗakin da yake zama da. Tun da ya shiga yake mamakin dama wannan gidan motocin da ya suna na Yazid ne. Baki kawai ya saki yana bin ko ina da kallo. Murya wani staff ya je ya ce, "Sir, mota kake so?" Kallon sa ya sha suit. Ya ɗan gyara zaman wandonsa ya ce, "A'a, gun Yazid na zo. Ka ce mai Kabir ne." Da sauri ya ce, "Kai ne Kabir ɗin? Ya sanar mana da zuwanka, bismillah." Yadda ya ga an ƙayata ofis ɗin ne kamar a Turai, ya sa ya sake shan mamaki. Lallai Yazid na da kuɗi. Bai sake shan mamaki ba sai da ya ga an buɗe mai ofis ɗin Yazid. Shiga yi yana jin duk wani karanta a tattare da shi. Yazid yana zaune yana duba wasu takardu, ɗagowa ya zare gilas ɗin da ke idonsa ya ce, "Ka iso?" Kabir kasa magana yayi, sai kai da ya ɗaga alamar eh. Kujera kusa da shi ya nuna mai, ya zo ya zauna yana kallon Yazid ya ce, "Wai dama wayan Motors naka ne?" Kai ya ɗaga alamun eh ya ce, "Ka san shi ne?" Kabir yana dariya ya ce, "Sani kai. Ka san mu manyan yara dole mu san irin wannan, saboda mu dinga musu a majalisa. Don ana musu kaga dole mu san sunayen motoci da inda ake kawo su." Murmushi Yazid ya ce, "Manyan yara ba wasa." Suma kansa ya shafa ya ce, "Ga key ɗin motarka." Yi magana yana miƙa mai. Bai amsa ba ya ce, "Ka bar ta a gunka." Zai yi magana ya ga Yazid ya rufe fayil ɗin da yake gabansa ya ce, "Kabir." Da mamaki ya kalle shi don yadda ya kira shi. Ajiyar zuciya ya ce, "Abin da zai shiga tsakanina da kai yanzu, ina so ya zama sirri tsakaninmu." Kai ya ɗaga alamu eh. Yazid ya ci gaba. "Hatsarin da ni nake so ka taya ni bincike. DPO ya sanar da ni inda aka motata a gidan wani wanda yake da alaƙa da ni. Ina tunanin akwai wani abu ɓoyayye da ban sani ba. Nake so ka taimaka ka min bincike. Wannan shine Sagir, ƙanin Ummi ne." Ya nuna mai hoton Sagir a jikin wayarsa. Amsa Kabir ya kalla, sannan ya kalli Yazid, zuciyarsa cike da tsoro ne. Me yake nufi? Ƙanin mahaifiyarsa ne yayi? Kamar Yazid ya sani sai ya ce, "Ina son sanin me ke faruwa. Zan baka details ɗin shi. Inda hali ya zama abokinka, ta nan ne zaka san abubuwa game da shi." Jikin Kabir a sanye ya ce, "Kana nufin ƙanin mahaifiyarka kake zargi?"
Kai girgiza alamun a'a, ya ce, "Mm. Ban ban aka ce ya sani." Ya shiru. Tare muka taso da shi, na san babu yanda za a iya aikata abin da nake zargi. Sai dai ina ji dole sai na san abin da ya faru, me ya sani, sannan zan iya samu hankali na ya kwanta. Jin haka ya sa Kabir ya jinjina kai alamun gamsuwa. Karka damu, ka sani ta nan part ɗin na fi ƙarfi. Murmushi ya mai ya ce, "Yadda ka san motoci, ka zo ka yi aiki a nan, na baka ofis, dan ba zama nake sosai ba." Kai Kabir girgiza da sauri ya ce, "A'a, yadda ban yi dogon karatun nan ba bai kamata ba, zan da yi aiki a waje da nan." Yazid bai musa masa ba, ya jinjina kai ya ce, "Umma, ko za ka ɗan ajiye ta a gida yanzu? In ya so jibi sai ta musu sallama, mu kwaso kayanta a dawo da ita. Ɗazu Daddy ke magana, bai kamata na ɗauke ta ba sallama ba." Kabir bai musa bai ce, "To shikenan. Motan nan fa, ka riƙe a gunka." Har zai yi magana ya ce, "So kake Sagir ya rena class ɗinka?" Dariya Kabir ya ce, "Kuma fa haka ne, ka san mu ‘'yan gayu ba wasa." Kai kawai Yazid ya girgiza. Nan Kabir ya fito, dole ya je sai kaya masu kyau, don bai kamata yana shiga irin wuraren nan da kaya haka ba. Ko kuma ya je shagon shi ɗibo wasu kayan da yake saidawa ya dinga sawa ba. Na gaba ɗaya ta kasa nutsuwa, don jiya ma sai bacci ne ya ɗauke ta. A cikin baccinta in ta tuna inda take, sai ta ji dariya ta ƙwace mata. Yau aka yana tafiya da musu dankalin da Kabiru ya siyo, tana ci tana murmushi. Takaici ya kama baba ya ce, "Nan gaba kaɗan za mu nemi kanki marasa. A ce mutum ba shi da aiki sai dariya?" Kallon Umma da suka sa dariya a tare ta ce, "Kai malam, wato jin daɗi yayi a rayuwa. Ni fa sai na ji muryata ma fa har ta canja." Kai ya girgiza, da lamarin inda ya fi ƙarfinsa. Kabir ne ya shigo ya kalli Umma da ke shan alawa ya ce, "Umma, mu je, Yazid ya ce na kai ki gun Kursum." Tashi ta da sauri tana tsalle ta ce, "Zan ga Kursum, zan ga Nusaiba." Inna ta miƙe ta ce, "Kabira, ka dawo da ita, dan da alama in tana nan za mu fi jin daɗi." Kallon Umma ya ce, "Mu je." Hijab ta zira suka fito, sai labari take bashi wanda rabi da kwatan labarin shirme ne. Sai daren jiya bai ko rintsa ba, ita kanta Ami ta kasa nutsuwa, so take daga wannan matar da ta hana Sanat nutsuwa. Dan ita kam tana da tabbacin ba Adama bace. Ummi ce ta kalli ɗakin Daddy cike da takaici, wato Sanat tun jiya ya ƙi yadda ya ganta. Daga Ammi ta shiga ɗakinsa sai shi ya bi ta ɗakinta. In ya je Abuja yana wajen wata 6 bai zo ganin ta ba, kuma in ya tashi ganin ta baya wuce sati zuwa sati 2. Amma duk da haka ba za a bata lokacin da take buƙata ba. Hira wannan ba sosai yake zama yi da ita ba. Murmushin takaici ta miƙe don gaida magajiya. Ko da ta je lokacin sun gama cin abincin safe kenan, Anta Hafsa tana shafa mata man zafi a kafarta. Gaisawa suka yi, magajiya tana amsawa ciki ciki. Ganin haka yasa Ummi ta miƙe za ta fita. Cike da takaici magajiya ta ce, "Shi yasa har yanzu ba na son ki. Dan me Sanata ya aure ki? Ke kan kin san danki ne Yazid ne. Kin sami gidan arziki kin miƙe kafa. Shi yasa ka jika na da nake ji da shi yake ji da ni kin raba ni da shi iri-iri. Tunda da taso na san haɗa jini da talakawa ba abin da yake jawowa sai ɓacin rai. Kuma kin nuna min abin da na sani akan talaka haka yake. Duk inda kuka samu guri sai kun fi mai gida iko." Ummi wai guwa ta yi zuciya tana zafi, ta gaji da wannan wulakancin nan. Sai yaushe za ta samu a daina wulaƙanta ta a gidan nan? Cikin rawar murya ta ce, "Magajiya, shekara ta nawa a gidan nan? Shekara ta nawa ina ƙoƙarin na kin amince da ni. Na ɗauka ko baki amince da ni dan kina so ba, za ki amince da ni dan yara na. Sai dai kullum ina ɗauka kin sako sai ki sake komawa gidan jiya. Ki sani duk wani hali da na canza ko na koya wallahi ke ce sanadi. Da kin amshi ne yadda nake wallahi ko da wasa ba zan zama haka ba." Wata dariya ta kai ci magajiya ta saki ta ce, "Ai hali in dai kana da shi duk yanda ka so ka ɓoye shi sai ya bayyana. Zaki ce wani ni na koya miki. Wai kin manta ko auren da kike da wayo kika aure shi? In ke kin manta ni kar nake kallon ki, don haka ko da wasa kar ki ce ni na koya miki halin banza. Dama can munafuka ce ke, guri ne baki samu ba. Shi ya saka har yanzu baki iya mallakar zuciyar mijinki ba." Ummi wasu kwalla ne suka cika a idanta. Juyawa ta za ta ci gaba da tafiya. Magajiya ta ja tsaki ta ce, "Yanzu in ba auren ki je kake zaki ɗauka ki bar gidan nan. Amma yanzu ko sama da ƙasa za ta haɗu shi jini na ne, babu wanda ya sai canza haka." Kasa amsawa Umma ta yi, haka ta fita zuciyarta na zafi. Ko da ta koma part ɗinta, kai tsaye ɓangaren Sanin ta shiga, sai dai yana ɗaki. Knocking ɗin ƙofar ta daga ciki ya ce, "Wane ne?" A hankali ta ce, "Sanat ni ce." Gyaran murya ya ce, "Halima, ki koma please, akwai abin da yake gabana. In har magana ba serious ba ce mai daga baya." Juyawa ta shiga ɗakinta, ta zauna tare da dafa saman goshinta. Wannan abun da ake mata ne yake sa ta dinga jin dole ta nemi kuɗi, nata na kanta, yanda za ta wuce reni. Ta sani Yazid shine gatanta, don haka wannan fushin da yake da ita tabbas ba za ta iya ɗaukar shi ba. Wayarta ta zaro ta kira shi. Sai da ta kira biyu sannan ya ɗauka, gaisawa suka yi a hankali ta ce, "Yazid, In ka dawo ka taimaka ka je ku gaisa da Hajiya. Hankalinsa a tashe ce, wani abin ya same ta ne? Kai ta girgiza a hankali ta ce, ba ta jin daɗi ne, muna san in ta ganka za ta ji daɗi. Inda hali a cikin matanka kuɗe ce ka je da ita. Ka sani Hajiya na son ka. Shiru a hankali ta ce, Yazid, ni kan bana son abubuwan da yake faruwa tsakanin kwanan nan. Sai na dinga jin kamar babu kowa a bayana. Ka sani Allah ne gata na, kai ne gata na. Kai ne wanda in har duniya za ta guje ni za ka tsaya da ni. Ban san ya kai tsakanina da kai muka koma haka ba. Shiru yanzu ma yi, dan har sai da ta kalli wayar ta tabbata kiran da kai, sannan ta sauke wani nauyin numfashi ta ce, Yazid, ka sani yadda kake a gurina. Jikinsa ne ya sanyi, kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Wai ya je kashewa ta yi saurin cewa, za ka je ɗin? Hankali ya ce, eh. Yana kai nan ya kashe wayar. Bin wayar ta da kallo, ta mai da idanunta ta rufe. Kuma menene dole za ta guji samun matsala da Yazid. Ba dai akan Kulsum ba ne? To daga yanzu ta daina shiga, in dai shine kawai matsalar. Yazid yana kashewa ya boyar da kallo. Saman gidansa ya shafa. Kulsum yake son gani ko ya ji muryarta, gashi ya san tana makaranta. Robar ruwan da ke gabansa ya ɗauka ya sha, sannan ya miƙe ya fita gun staffs ɗinsa don su duba motar da aka kawo yanzu. Kabir a ƙofar gidan su Yazid ya yi fakin saboda hana shi shiga da securities ɗin gidan su kai. Kallon Umma ya ce, Umma, bari na kira Yazid. Wai sai ya ɗauko, sai dai duk inda ya kira Yazid bai same shi ba. Gashi ba shi da lambar Kulsum. Kallon Umma yi, da alamu ma duk ta gaji da zaman motar, ya ce, Umma, ko ke kaɗai za ki shiga tun da keken sanki, ni ma ɗauka in suka ga motar Yazid za su ba mu mu shiga. Ita kan bata Musa ba ta fito tana dariya tare da yi mai bye bye. Suna ganin Umma. Ofisa ɗin ya buɗe mata ƙofa ta shiga hannun ta riƙe da biskit ɗin da Kabir ya sai mata. Wanda ta riƙe don ta ba wanda sai ba ɗaya Kulsum ɗaya. Kai tsaye ciki ta shiga ta wuce ɗaki, sai kuma ta tana suna sai ba suna makaranta. Ta fito gurin su Barira tana ta tsallanta bata kula da mutumin da ke gabanta ba. Jin ta bigi abu ya saka ta yi baya sannan ta ɗago a hankali. Ammi tun daga sama ta fara kallanta ta sauke shi a saman fuskarta. Kana ganin ta ka san fita za ta yi dan a shirye take tsaf. Jakar da ke hannunta ce ta sabuce haɗe da wayarta, ji kake tawo wayar ta faɗa akan tiles. Ganin haka ya sa Umma ta kalli wayar sannan ta tsuguna ta ɗauka. Taku biyu baya ta yi, tana jin tun daga kwakwalwarta har yatsun ƙafarta suna rawa. Nan da nan idanuwa da suka farfito kamar wacce ta ga mala'ikan mutuwa. Sake wani taku baya ta yi tana jin jiri na sake ɗibanta don har tana neman faɗuwa bata sani ba. Umma da ke miƙa mata waya ita ce ta yi saurin riƙe ta ta ce, Amina za ki faɗi. Jin kalmar nan ne ya sa Ammi ta ji ƙafafunta sun kasa ɗaukanta. Ga mamakin da sakinta Umma ta yi, ta miƙa mata wayarta, sannan ta juya ta nufi gun su Barira. Tana tafi tana ƙwalawa Barira kira. Gaba ɗaya Ammi ta kasa ko motsi dan jikinta wani irin mugun rawa yake yi. Nan da nan wani irin zufa ya shiga karyo mata. Tana jin jikinta kamar ba a jikinta yake ba. Kanta na wani irin juyawa. Bata san sanda ta zube a ƙasa ba. Umma na gun su Barira suna hira, dan sai da Barira ta ce mata lokacin dawowar su na sai yayi ta fito da gudu. Wajen motocin ta je tana jiran su riƙe da biskit a hannunta. Bata fi minti 5 ba sai ga su nan sun shigo. Tsalle ta fara tana dariya. Kulsum ma dariya ta sa ta ce, Hajiya Umma an samu abu da alama za a yi rabo. Da sai bata kalli inda take ta ce, ya aka kika sani? Kulsum tana kallon Umma ta ce, ai in dai akwai abin da za ta ba mu wani a hannunta, to ba ta iya zama. Ko bacci ne sai dai ya sace ta. Fitowa suka yi suna dariya, Yasmin ce ta kalli Kulsum ta ce, ni dai in kin shiga ki ɗauko wayata. Wallahi ina da abin yi. Haka kawai yaya hana ni. Ido ta zaro ta ce, Yasmin Allah tsoro nake, kin san shi. Gaban Kulsum ta je ta ce, mu na ji muna tsoron shi tunda ƙannen shi ne, kefa. To ki ɗauko min, awa ɗaya zan yi na baki. Kin san an ba mu assignment. In ba da shi ba ban san ya zan yi ne ba. Laptop ɗin yana da matsalar connection, kuma yadda zan kunna hotspot tana gun shi. Ido Kulsum ta kifta ta ce, kin tabbatar ba zai gane ba? Ina gamawa zan dawo da shi. In ya dawo ma kafin ya ankara na kawo kin maida. Jin haka yasa Kulsum nutsuwa ta ce shikenan. Umma da sauri ta ƙaraso ta miƙa musu biskit ɗin da ce, Kabir ne ya sayan mu, na ajiye muku. Siyama ta saki baki ta ce, ni fa, Umma haka dai bai kamata ba. Dariya suka saka dukansu. Sanin da ke tsaye ta wannan falon shi da abin da yake faruwa yana kallon su. Mai da labulen ɗakin ya yi kalli Ammi da ke kwance akan dogon kujerar fala. Da zai na zaune da ƙarar Ummi akan Ammi ta faɗa a ƙasa. Haka masu aiki suka shigo da ita suka kwantar da ita. Ya kulle faɗinsa yana jiran ta tashi. Wani dogon numfashi ta ja ta buɗe ido a hankali ta sauke shi akan Sanat. Kallon falon ta sannan ta tashi zaune a firgice, bakinta na rawa ta ce, Sanat, Sanat. Kusa da ita ya zo ya sa hannu ya riƙe ta ya ce, Amina yaya? Hannunsa ta jawo ta matsa ta ce, ita ce, wallahi Adama ce.
Ka sani ba yadda za a yi na ganta na kasa gane ta. Sanati, ya zami? Da sauri ya dafa kafaɗar da ya ce, "Kin tabbatar?" Ido ta rintse ta ce, "Ban faɗa mata sunana ba, amma tana gani na ta kira sunana." Ido ya rintse. Wani irin bala'i ne yake neman samun shi har cikin gidan shi? Ammi cike da tsoro ta ce, "Sai dai ya aka yi Kulsum?" Kai ya girgiza a tsorace ce, "I don't know. Ko da na ganta na kamar na santa, amma san ban kawo Adamu bace. Kin san ba wani saninta ne sosai ba." Ƙafafuwanta ta haɗe, ta sa kanta akan gwiwarta ta ce, "Sanin, in har ya sani daga ni har kai mun shiga uku. Ka san baya yafi wanda ya zalunce shi, baya yafi wanda ya mai ƙarya, baya yafi wanda ya ci amanarsa, ba zai taɓa yafe mana ba." Sanad ne ya rintsa ido, sannan ya tashi yana jin kansa na sake mai wani irin nauyi. Ammi ce ta miƙe tsaye ta riƙo hannun shi ta ce, "Sanad, ka taimaka ka nemo mana mafita. Yazid, ka raba shi da yarinyar nan, inda suka shekara 17 ba mu taɓa sanin suna raye ba. Na tabbatar za su ƙarasa rayuwarsu ba tare da mun ƙara ganin su ba. In kuɗi ne, ni na yi alƙawarin ba su wanda zai kula da su." Fiske hannunsa ya cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Matsalar Yazid ba zai taɓa rabuwa da yarinyar ba ne. Ba ki san komai game da matsayinta a gun shi ba. A kanta zai iya bari na, kin kuma san duk duniya ba shi da kamanni." Yatsunta ta saka a baki tana tunani, can ta dawo gabansa ta ce, "Ai ba ta yi karatu ba ko? To ka ba shi shawarar tura ta karatu ƙasar waje, kafin nan sai mu san yadda za mu." Wani kallo ya mata ya ce, "Kina tunanin Yazid zai iya bari ta tafiya wani gun? Na ga alama baki san irin haukar san da yake yi mata ba. Ni tashin hankali na a ina aka samu kuskure, daga ina?" Kuma wata ta zauna a bakin gado, wasu zafafan ƙwalla ne suka zubo mata. Idanuwa ta lumshe, don ta sani yanzu ba su da wata mafita. Sani cike da takaicin abin da yake faruwa ya ce, "Sai yanzu na fahimci dalilin wannan mugun san da Yazid yake ma Kulsum. Da alama sannan shine zai ruguza komai da muke da shi." Ami hannayen da ta haɗe, don gaba ɗaya duk yadda take da kaifin tunani da basira, yau ba ta iya auna komai. Sanad ne waigo ya kalle ta ya ce, "Amma me ya same ta? Ya aka take abin yara? Duk da dama ba sosai ta sani ba, ya ce kila ta gane ni. Ko da yake shekara 17 da yawa." Daguwa Ummi ta cike da mamaki ta ce, "Ni kaina da na ganta na haka ba ta da lafiya. Sai dai kiran sunana da ta yi shine ya saka na kasa ganewa." Shiru yayi, sai kuma ya ce, "Gidan ta kiran ki ai ba abin mamaki ba ne. Tunda dai ba idanuwan ta ne ba sa aiki ba. Ni yanda aka yi ta koma haka, da yanda aka yi maka ɗauka ba ta raye nake son sani. Dan in hayi ba mu bincike ba muka sanar da shi ta rasu. Ke kin sani daga ni hake ba za mu tsira ba." Shiru suka yi, kowa da abin da yake tunani. Sai dai duk tunaninsu ba wanda ya samu mafita. Kulsum ce ta shiga ɗakin Yazid don akwai key ɗin ɗakinsa a hannunta. Drawer ɗin shi ta buɗe, ta duba wayar Yasmin ta ɗauko a hankali ta fito ta miƙa mata. Yasmin ta amsa ta ce, "Thanks." Za ta juya Suri ta fito daga ɗaki sanye da doguwar rigar Turawa, armless. Ta tufke gashinta a baya. Kallon Yasmin ta cike da takaici ta ce, "Wato Yasmin, ke ma yanzu babu amana tsakanina da ke ko? Sai ki zo haki fita baki kula ni ba?" Kallon da Yasmin ta ce, "Ran da kika ja girman ki na babba, ranar zan dawo da kula ki." Baki sai ta buɗe cikin ɓacin rai ta nufo da ta ce, "Ni ke magana haka?" Yasmin fuskar ta a tamke ta ce, "Yes, laifi ne?" Tsayawa ta kusa da ita ta ce, "Kadda ki manta mun daɗe da sanin juna ni da ku. Ta ya za ku juya min baya ku koma gumbari?" Wayar da ta saka a cikin jakar makarantar ta ce, "Kamar yadda na sanar da ke, har da kika dawo Surayyar da muka sani lokacin za mu baki girman ki, ba Surayyar momi ba, ba kuma Surayyar mai haɗa faɗa da threatening ɗin uwar mijinta ba." Da sauri Suri ta kalli Yasmin, tana son magana sai dai kalaman Yasmin sun sa ta kasa. Juyawa Yasmin ta yi ta bar part ɗin. Kulsum da ke tsaye ganin haka ya saka ta juya za ta shiga ɗakin. Dariyar da Suri ta yi ne ya saka ta tsayawa, sannan ta waigo ta kalle ta. Dariya take irin ta ɓacin ran nan, sannan ta ce, "Bravo! Ashe haka dangin malamai suke? Ko da na ji labarin baban da ya riƙe ki malami ne, ban kawo komai a raina ba. Amma yau na tabbatar da abin da nake zargi. Wallahi da asirin da kuka yi aka kawo gajiya gare. Yazid nawa ne, ni kuma har abada nawa ne." Kulsum ɗaki ta wuce kawai ta shiga, don haka kawai take jin ba ta son hayaniya. A ce kullum sai an yi cece kuce. Wanka ta ta sa kaya, sannan ta yi sallah. Zama ta yi ta ɗan yi muraja'a, sannan ta fito ta ɗiba abinci. Suri na zaune a falo ta ɗiba ta koma ɗaki. Tana gama ci ta fito ta nufi kicin, ta wanke kwanon. Yanzu Suri ba ta falon, jin ana knocking ya sa ta buɗe. Yasmin ce ta miƙa mata wayar. Ta ce, "Na gode, ki maida mai." Amsa ta ce, "Umma fa?" Ta ɗan kalli baya ta ce, "Suna can, na barta suna cin abinci." Kai ta ɗaga. "Na gode, Yasmin." Kai kawai ta ɗaga ta juya. Juya ta ta ɗauko key za ta buɗe ɗakin Yazid. Tana sa key ɗin ta ji a buɗe yake. Kai ta girgiza, wato ma ɗazu ba ta rufe ba. Lalle ko da ya kama ta.
A hankali ta shiga ta tura drawer inda ta ɗauko ta maida. Juyawa ta yi, ji ta an ce, "Ba ki rufe drawer ɗin ba." Da sauri ta waigo, baya kan gado. Baya ta dawo ta leƙa lungu inda sofa ɗin ɗakin take. Yana miƙe idanuwansa na kanta. Sai ƙwace ta ƙwace mata. Alama ya mata da hannu, ta ƙara zo tana murmushi. Waskewa ta yi ta ce, "Wai ka dawo? Ashe ka dawo, ai ban ji motsinka ba." Hannu ya miƙa mata, wai da ta miƙo mai tana cewa, "Wayata." Hannun ta ya kamo ta faɗa kan shi. Yanayin da ta ji ne ya sa shakuwar tafiya. Haɓar ta yi riƙe ce, "Wato ki mai ƙanne ko?" Baki ta ɗan zunguro alamun shagwaba. Za ta yi magana ya ɗan matse bakin, ido ta ɗan ƙiƙifta. Ya kama kunnen ta ya ce, "Wato ko irin missing ɗin mijinki ne tun dare baki gan shi ba ba yi ko?" A hankali ta ce, "Allah na yi, kai ne ka fita da wuri." Jawo ta yi, ta sake matsowa gun shi sosai ya ce, "Nuna min ta ya zan gane kin yi." Kanta ta sunkuyar alamun kunya ta ce, "Allah na yi, ko a school ma." Shiru tai, ya saki murmushi ya ce, "A school mami, kinan ba karatu yake ba? Na namijin kike?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "A'a, karatu nake." Fuska ya tamke ya ce, "Kinan baki missing ɗin mijinki ba, kina ta karatu." Cike da shagwaba ta ce, "Allah ne dai ana min wayo. Ni kuma fa, gashi an ce ba a missing ɗina ba?" Kallon ta ce, "Allah ba na yi." Cikin muryar da ya ce, "Mi da mi kika tuna?" Kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta da ce, "Kawai ne ta tunani ko ka ci abinci, me kake yi a ofis ɗin?" Sun ba ta kuncin ta ya ce, "Shi ne ba text? Menene amfanin wayarki?" "Ba na son na dame ka." Ajiyar zuciya ya sake ta tare da lumshe ido ya ce, "Shikenan, karki dame ni." Shiru tai tana tunanin abin yi. Can ta ce, "Zan dinga yi daga yanzu." Ido ya buɗe ya ce, "Sumsum, gobe in kin tashi school zan zo na kai ki wani gida ki duba. Ba na son zaman nan naku tare. Sai nake ji kamar a takure yake, kullum kina ɗaki." A hankali ta ce, "Ba ka ce zan zauna a nan ba?" Kai ya girgiza a hankali ya ce, "Da haka nake tunani. Amma yanzu in ba Umma babu point na zaman ki a nan. Su Yasmin ne zan dinga kai miki su." Kai ta daga alama eh ta ce, "Shikenan yanda ka ce." Ash, ta ji ya faɗa. Kallon sai da sauri ta ce, "Menene?" Kafa sai kalla ya ce, "Karya na aka yi ina ji, sai na je an min ɗori." Da sauri ta ɗaga shi ta ce, "Da gaske? Ina ne? Nan? Nan?" Ta fara ɗan mammatsa mai ƙafa. Ko ina ta taɓa sai ya girgiza kai, ya ce ba nan ba. Hankalinta ne ya tashi ta ce, "Ka miƙe maka ko za ka iya tafiya." Gani yadda ta ruɗe ya saka ya ja hancinta ya ce, "Matsoraciya, wasa nake miki." Miƙewa ya ce, "Fita zan yi, zan je duba Hajiya. Jini ba zan iya wucewa ba sai na ganki. Kuma sanda na shigo na ga kina ɗaki, ba na son na shiga kina bacci." Kunya ce ta kama ta. Hannu ya saka ya riƙo hannunta ya jawo ta jikinsa. Hannunsa ya saka ya riƙe ƙugunta ya ce, "Sumsum, kina wahalar da ni." Cike da kunya ta ce, "Da na yi me?" Dogo fuskar ta ya kama leɓenta ya sumbata. A hankali ya sake ta, fuskarsa na jikin ta ya ce, "Ina cin ina aiki ina tunanin ki." Idanuwanta da ke limshe ta buɗe a hankali ta ce, "Aiki kake ko tunani?" Taku ya fara yana rungume da ita ya ce, "Both. Both." Murmushi dai ta ce, "Kaga ka sake min wayo ko?" Jikin gado ya karasa da ita, zaune da ita ya sannan ya ɗan sunkuyo ya kama bakinta. Yanzu kam kiss ya mata, wanda ita ma ta yi ƙoƙarin maida mai. A hankali ya sake ta ya ce, "Ki ce su zo su amshi wayarsu, sun ci darajarki. Sannan gobe Umma za ta koma gunsu inna. Na sanar da Kabir ya maida ta can." Kallonsa ta yi, a hankali ta ɗaga kai. Sakin ta yi zai juya, ta yi saurin riƙe rigarsa. Bai guwa ya kalle ta a hankali ta ce, "Mun gode." Hancin ta sake ja sannan juya ya ɗauki ɗin ya fito. Siriya tana tsaye a jikin ƙofar ɗakin da alama shiga ciki take sanyi. Kallon ta yi a hankali ta ce, "Ka dawo ashe, bari na kawo ma abinci." Kallon ta ya ce, "Zan fita sai dai in na dawo." Wucewa yi, sai kuma ya tsaya ya ce, "A na faɗa wa Sumsum za ki zauna a nan, ita zan mai da ita wani gidan." Da sauri ta dawo gaban shi ta ce, "Yaro yi ba haka muka yi da kai ba. Ai ban yi miki mind ɗina inda nake son zama ba. Ya za ka yanke hukunci?" Kallon ta yana gyara agogon hannunsa ya ce, "Sanda na tambaye ki so biyu kina tunanin zan jira ki na uku ne? Ko da kika ga na fara tambaye ki dan ita ta ce ba ta da matsala ne. A ƙa'ida ba uwar gida ce ya kamata ta fara zaɓa ba?" Idanuwanta ne suka cicciko ta ce, "Ni ma ba na son nan ɗin, in can ɗin na da girma ka haɗa mu." Kallon ta yi sosai kamar zai yi magana sai ya fasa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanya Muhammad Sani.